Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Ci gaban labarin Gwauro ba a baka ajiyar 'yar budurwa kashi na huɗu. Island, Elixir City, ƙirƙirarren gari a yankin Island. Wani irin aman sautin masifaffen namiji ke fitowa daga wani matsakaicin gida da ke lulluɓe da nau'ikan furanni masu ƙamshi mai kwantar da hankali. Kallo ɗaya ba sai an faɗa maka gidan Turawa ba ne, duba da yanayin tsarin ginin da ƙasar da muke ciki, amma ba a nan mamakin yake ba, sai duba da yadda masifar ke fitowa da yaren Hausa. Ga mazauna unguwar kowa ya zo wucewa ta gidan sai kaga ya ƙara da gudu. Kun dai san mai jan kunne da tsoron rigima, a hankali na danna kaina don in gano mana mai ke faruwa. Tsaye yake daga shi sai gajeren wando ya kama ƙugu riƙe da bel ɗin wando. Ƙirjinsa na sama da ƙasa kamar mayunwacin zaki. Durƙushe Nasarin take a kan gwiwoyinta tana wani irin kuka mai tada tsikar jiki. Ta ƙanƙame bel ɗin hannunsa, jikinta na makyarkyata saboda dukan da ya yi mata ba na wasa ba ne. Duk farar fatar jikinta ya bayyanar da shatin bulala. Cikin ƙaraji na gardawan maza ya daka mata tsawa. "Leave my house now!" Ɗif ta ɗauke wuta sai wani galabaitaccen ajiyar zuciya da take ajiyewa kamar zai tafi mata da numfashinta. "Nasirin," ya kira sunanta cikin ɓacin rai, ɗago lulun jajayen idanunta ta yi ta watsa a kan fuskarsa. "Labbaik ya Nuru Hayati," ta amsa masa da yaren Larabci cikin murya mai rauni. Na wacce sam bata iya fitina ba, "Ki fita kar in kashe ki." "Sorry, zan ja da umarninka, ba zan fita ba Nur." Dukawa ya ɗago ta daga inda take durƙushe, ya lanƙwasa kafaɗun bayansa kamar mai doro tsabagen tsawo. Hakan ya ba shi damar daidaita fuskarsa da nata. Sauke muryarsa ya yi gaba ɗaya kamar mai raɗa. "Kin ce ba za ki fita ba." Jinjina masa kai ta with affirmation. Da sauri ya ɗage kansa sama ya fara ƙyaƙƙyacewa da wata mahaukaciyar dariya, yawa ta boss. Lokaci ɗaya kuma ya ɗaura fuska ya daddage ya wanka mata mari. Duk kunnenta ya ɗauke da jin sautin da take ji. Jini ya fara gangaro mata ta kunne. A take ta faɗi ƙasa rikica, bakinta ɗauke da ambaton Allah. Amma duk da haka bai ishe sa ba, sai da ya saka tsinin yatsun ƙafafunsa ya yi bal da ita. Ta je ta daki ƙarfen balkoni sannan ta faɗa cikin furannin da ke gefe. Lumshe idonta ta yi ta ce, "Wash Allah na." Sai ga wasu daskararrun hawaye sun malalo ta kyakkyawar fuskarta. Ya ja da baya ya saki fito sannan ya ƙwalla kira, "Lioness!" A fusace wata irin kare mai siffar zaki ta fito daga ɗakinsu ta zo ta tsaya a gabansa. Tana kaɗa bindi tana wani irin kuka irin na zaki. Nuna ma karen inda Nasarin take yi da yatsa, aikuwa ta yi wani irin sufa za ta damƙi ƙafarta. Kafin iskar ya ankarar da Nasarin daga ɗaukewar da jin ta yi, aikuwa ta rarumi wani ƙarfe ta cilla masa. Ja da baya da baya zai ƙara kai mata farmaki. Aikuwa ta ce ƙafa mai na ci ban baki ba, ta fita da gudun bala'i. Murmushi ya je yana shafa jikin karen da ya saka masa suna Lioness. Karen na musamman ne, ba irin sauran karnuka ba ne. A hannun wani bature ya siye shi ana haihuwar karen. Aka kai sa wajen zaki aka cakuɗe shi da ‘ya'yanta. Ita ta shayar da shi, duk ayyukansa irin na zaki yake. Bai cin komai sai jan nama, don haka yana ganin mutum ƙoƙari yake ya yaga masa fata da fiƙarsa, don shi nama ya gani. Nasarin ta tsani karen nan, amma mijinta son karen yake kamar ɗan cikinsa. Bayan awa 5 ƙaran doorbell ya ji daga front entry. A nutse ya miƙe ya nufi gaban madubin da ke falon yana gyara zaman gashin kansa. A tunaninsa ‘yan matansa ne da yake jira su zo. "Hello sir," ɗaura fuska ya saboda shi harka in dai ba da mata ba, to ya tsani namiji ɗan uwansa. "Hi Mr. John, how can I help you?" Barka John, ta ya zan taimake ka? Murmushi Mr. John ya yi sannan ya miƙa masa takardar hannunsa. Ɗan jim ya yi kafin ya sa hannu ya karɓa, ya soma karanta da sauri ya dalalo ido. "Ban gane ba, an kore ni a gidan nan? Gidan haya ne ko gidana?"
Sorry, mazauna unguwar sun kai ƙaranku saboda rikicinku yana firgita musu yara da dabbobi. Hakan ya sa gwamnati ta ƙwace gidan, sannan kuma tana umartar ka da ka matsa unguwa na gaba. Dariya ya sheƙe da shi, haha, such a romantic idiot. To a zo a fitar da ni mu gani. Yana faɗin haka ya danna ƙofa gam, saura kaɗan ya kwashe masa fuska. Next day, G&D Jewelry Home, mahaukacin kamfanin ƙera gwalagwalai ne na mata masu azababben kyau. Bene ne hawa huɗu, shaƙe da kayan sarƙoƙi na mata, kaf ma'aikatan wajen Larabawa ne da Turawa. Ba mutum ɗaya baƙar fata. Cikin gadara ya shiga kamfanin da motarsa ya faka a parking lot. Sai da ya ciro wani turare a gefen motarsa ya ƙara fesawa jikinsa, sannan ya fito yana ƙarewa kansa kallo. Shi kansa yana yabon kyawun halittarsa ba ma waninsa ba. Mutum ne ma'abocin son ƙamshi, komai nasa ƙamshi ne. Ba abin da za ka yi ka faranta ransa a duniya irin ka masa kyautar turare. To ko zai shekara guda, duk inda kuka haɗu sai ya yi maka godiya. Nurain Usama Ahmad. Tun da ya shiga gaishe sa ma'aikatan wajen suke, amma yana wani bonewa yana faɗi a dole ga MD har ya je last floor ɗin. Wata baturiya ya gani a kujeran da sakatariyarsa ke zama, maimakon sakatariyarsa. Gaishe sa take, amma wani kallon sheƙeƙe yake binta da shi, mai fassarori da dama kamar wace ce ki, ƙyamar ki nake, bula bula bula. Hakan ya sa ta sunkuyar da kanta tana ƙara gyara ma jacket fayil ɗinta zama. Shi kuma cikin nutsuwa ya fara daddanna boturan na'urar buɗe ƙofar. Mamaki ya yi ganin ya sa password ɗin ƙofarsa bai buɗe ba. Ɗan nutsuwa ya kaɗan ya sake gwadawa ɗin nan. Ya ƙara sa masa jan alama. A take a nan ya kufula, dama mai faɗa a banza. Har haɗa steps biyu uku ya rinƙa yi har gaban receptionist ɗin da take down. Don yadda yake jin ransa na azalzalarsa ba zai iya jiran lifta ya kai sa ba, yana tsaye bai ciccilla ƙafafuwarsa ba. Hi bastards, waye cikinku ya canza min password ɗin ƙofar ofis ɗina without my consent? Sai da suka nishaɗantu sannan ɗaya ta ce, sabon manaja. Zaro ido, kai ba ku da hankali ne? Nan kamfanin mahaifiyata ce. Shiru suka masa ba su tanka masa ba, hakan ba ƙaramar kular da shi ya yi ba. Don haka ya doki gilasis ɗin gabansu. Ya fara hayagaga, eko na dukan aman sautinsa. Sosai kwastomomi suka fara tsorata suna ja da baya. Wani matashin saurayi ne ya zo ya ja kafaɗarsa. Mr. Man, fita please, ka haɗa go-slow. Hajiya ta sallame ka, yanzu ni ne sabon manaja. Sauran bayani kwa haɗe a gida. Juyawa yana kallonsa cikin mamaki, Latif, please don't argue. Ko ka fita ko mu kira security su saɓa ka a kafaɗa. Cikin mamaki ya sa ƙafa ya fita yana waige-waige. Gidan mamarsa ya tafi daga kamfanin, sai dai yana zuwa aka ce masa sun yi tafiya da Nasirin. Sannan ta ba da umarnin kar a bar shi ya shigar mata gida. Ta yanke duk wani alaƙar kasuwanci da shi, ta amshe mukullan gidajenta da motocinta a hannun ma'aikatansa. Wannan shi ne mafarin silar dawowar Nuran Najeriya dangin babansa, duk saboda ya yi fushi da tsatsauran hukuncin da mahaifiyarsa ta yanke a kansa sakamakon wulaƙanta 'yar mutane da yi. Shi kuma ya nuna mata shi ɗin mai zuciya ne, ya yi tahowarsa Najeriya don ya nuna mata lallai yana da dangi. To ga Nuran ya dawo cikin gatansa gidan Baba Udi mai wankin hula da matarsa Salame mai sai da alalan gwangwani, wanda cikin ƙanƙanin lokaci ya zama gaja, ya zama gara, ya zama gayu ba ko sisi sai mai kwana a ɗakin soro, manyan samarin geto, ko in ce gwauro ba a baka amanar 'yar budurwa. Hajiya Sara maman Nuren wanke ƙafa ta cikin ɓacin rai ta kai Nasirin har gidansu ta dinga baiwa iyayen Nasirin haƙuri, har tana musu kuka don ba ta son rabuwa da ɗiyarsu yarinyar kirki. Abin haushi koran wulaƙanci iyayen Nasirin suka yi wa Hajja Sara, ba su duba girmanta ba da kuɗinta. Haka tana kuka ta baiwa Nasirin haƙuri ta juya ta tafi. Ta bar Nasirin cikin ƙunci da ɓacin rai. Shashsheƙa Nasirin ta shiga yi, numfashinta na barazanar ɗaukewa. Da gudu ta nufi gaban firji ta ciro botil wata sosai ta kwankwaɗi ruwan tana tuno shawarar da likita ta bata. Da kin ji zuciyarki ta tushe ki maza ki sha ruwa.
Sannan ki nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kaɗai abincin zuciya ne. Wani sassanyar ajiyar zuciya ta aje, sannan ta hau nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A take wasu hawaye masu sauƙi suka fara kwaranyar mata ido. Sambatu ta kama yi, "Likita, kin ce in sha ruwa zan ji sauƙi, amma zuciyata tiriri take min, ya zan yi? Kewar shi nake son ganinsa kaɗai nake, wayyo Allah, soyayya biki min adalci ba." Inda ta sakale jakarta ta dawo a sanyaye ta zaro compliment card ɗin likitar da sauri, ta lauda nambobin likitar ta shiga kiranta. A ranta tana cewa yau ba an jima ba, dole likitar nan ta fara ɗora ni akan shawarwarin da zan bi in dawo da shi gare ni. Likita tana zaune a falo tana ta karanta magazine, sai ga kiran Nasirin. Kallon wayar ta yi, wayar ofis ne, to tabbas duk wanda zai kira zai zama client ɗinta ne. Sosai ranta yau yake a ɓace saboda matsalar da suka samu da mai gidanta da abokiyar zamanta. Wannan dalilin ya sa wayar har ta gama ringing ba ta ɗaga ba. Nasirin ji ta yi kamar za ta yi hauka, don haka ta ci gaba da kiran wayar ba ƙaƙƙautawa. Ɗan siririn tsaki likitan ta ja sosai ta ji zafin kiran, sai dai da ta tuno da Nasirin da ta ba ta ƙofar kira sai ta yi maza ta ɗaga don tana kyautata zaton ita ɗin ce. "Hello, assalamu alaikum." Fashewa da kuka Nasirin ta yi maimakon ta amsa ta. Da sauri likitan ta ajiye magazine ɗin hannunta. "Binti, what is going on?" Cikin kuka ta ce, "Likita, ki taimake ni, zan mutu. Ƙirjina na mun zafi, kewarsa zai haukata ni. Son ganinsa nake yanzu haka, kawai ina son ganinsa a gabana." "Ina so ki nutsu ki daina kuka. Take a deep breath. In dai kin kira ni ne don in baki shawara, to ki daina kuka. Let's work hands on hands. Ni mace ce, I know the pain of soyayya. Amma dole ki tuna zuciyarki ba na Nuran ba ne kaɗai da tarkacen soyayyarsa. E, na kira shi da tarkace. Akwai na iyayenki da suka rene ki tun kafin ku haɗu da Nuran. Akwai na ƙanwarki da ita kaɗai kike da ita a duniya. Ke akwai na upcoming yaranki masu zuwa. Idan kika yi wa zuciyarki illa, su za su fara kukan rashinki. Amma su ma sun daina suna. I'm here lonely. Abun makes me to be panic on my future ongoing. Ba mai raɓata, na zama saniyar ware." "Yes, that is the point. To sai ki tunanin me yasa suke miki hakan." "Saboda na auri Nuran kuma na kafe ina son sa." "Dan ki tsane shi." Zaro ido ta yi, "Likita, ya zan yi na tsani wanda nake mutuwar so?" "Za ki iya mana, soyayya in ta rikiɗe ta zama ƙiyayya ta fi zafi. Ina so ki tsane shi ne don ku ji daɗin zaman ku da ‘yan uwanki. Ki min alƙawarin tsanar shi kuma zan koya miki yadda za ki dawo da soyayyar, kar ki damu." Cikin sanyin murya ta ce, "To." "Kin min alƙawarin duk abin da na sa ki zaki ko bai miki daɗi ba?" Jinjina mata kai ta yi kamar tana kallonta. "Je ki ɗauko babban hotonsa, ki ƙura hotonsa da ido ki gano illarsa. Ina nufin inda ya cikas a halittarsa. Ki zage sa kina kallonsa, sannan ki tuno irin wulaƙancin da yake miki. Kina kallon cikin idonsa tamkar yanzu abin yake faruwa. Sannan ki zanta a zuciyarki ta baki shawarar in kina da damar ramawa me za ki masa. Last, ki dawo da duk kwalliyarki da kika daina, ina so ya fi na da. Ki ba masu son ki ƙofar da za su kula ki." "Likita, ba zan iya ba," she answer reluctantly. "Then ba ki son dawo da soyayyar Nuran gare ki?" "In na yi haka ne zai dawo ya so ni? To ai bai san ina yi ba. Kike gani? Yana da nambar ki? Yana WhatsApp, Facebook da sauransu?" "Eh, yana yi." "Dan ki yi abin da na ce, ki bar komai a hannuna. Amma shawara ɗaya zan baki. Addu'a ya zama farko abin da za ki fara aikatawa kafin ƙudurinki ya biyo baya. Ok? Yanzu ki je ki yi komai da na sa ki. You are not alone, mu biyu ne. Zan ci gaba da guiding ɗinki, ina son in ga murmushi a wannan kyakkyawar fuskar taki. Na gode, likita. Suna kashe wayar ta kalli hotunan Nuran da ta jera a wall ɗin ɗakin. Ɗauko ɗaya ta ta ƙure shi da kallo, a take ta tuno second to the last having sex da shi da suka yi wanda ya sa ta ciwo kamar za ta mutu. Da sauri ta shiga juya hotunan suna kallon bango tana sake tuno yanda ya tozarta ta a wannan ranar. Komawa ta yi rikica tana kallon bangwayen ɗakin, ba hoton kowa sai na iyayenta da kanta. Shiru tai tana addu'o'in Allah ya cire mata son Nuran a zuciyarta. A haka bacci ɓarawo ya sace ta.
Da sassafe ƙarfe 7 ta je ta yi wanka, ta shirya cikin shiga mai kyau, ta yi adon gwalagwalanta har sarƙar ƙafa da gwal da jigidanta sirara guda 10 su ma na zinare, ta kwaso takardun karatunta ta fito falon gidan. Dukkansu suna zaune a falon suna break, Nasma da kayan bacci, iyayen sun yi wanka, babanta ya yi shirin ofis. Ƙamshinta na da can suka ji, shi ya ankarar da su tahowarta. Da mamaki suka kalli direction ɗinta, cikin murmushin dauriya ta je ta gaishe su. Duk da baban bai mata magana ba, ya ji daɗin ganinta a haka. Ina za ki, mamata? Neman aiki. What? Me muka gaza miki da shi? Kin ga 'yar uwarki tana fita aiki? Mommy, ba komai, ban son zaman gidan ne ba aiki sai bacci. Ina so in je ina mingling da mabambantan mutane, ina son new life. Jinjina kai ta yi. Allah ya taimaka, murmushi ta yi, ta yi ficewarta. A ranta tana tuno maganar likita. Kar ki yarda iyayenki suna hidima da ke, ki ɗauki nauyin kanki. Yanzu dawowarki cikinsu wani ɗawainiya za su gan shi, kar ki tunanin ke ‘yarsu ce, ko suna da hali, kawai ki dogara da kanki. Murmushi ta ɗanyi da bata san dalilinsa ba, ta taka motarta ta nufi ma'aikatan da ta ga suna neman ma'aikata. Nasma kallon mominta ta yi, ta ƙanƙance ido irin na munafunci. Momi gaba ɗaya ta sauya fa, har wani annuri fuskar ta ke fitarwa, me yasa? Baban ne ya yi saurin katse ta, kina baƙin ciki ne? Sororo ta yi da fuska ba ta ce komai ba, ta miƙe ta bar ɗakin don ta san dama can sun fi son Nasirin da ita. Nuren kam takaici ne ya dame shi, shi wai ta ya zai zauna a wannan gidan da suturarsa da dukiyarsa? Yana fishi yana azabtar da kansa da rayuwar ƙasƙanci. Gashi duk fafutukar neman da yake yana ƙonuwa a rana bai sa ya siya ko mashin ɗin kansa ba. Kuma in ma fushi yake da mamansa to bata san yana yi ba. Tana Elixir yana Najeriya, to a kan me? Ai gwara ya canza wa kansa lifestyle. Miƙewa ya ci gaba da dukan ƙyauren ɗakin da sauri Isu ya mai da kayansa yana hararen Zulai ta gefen ido. Miƙewa ta ta ɗaura zaninta. Au Isu, mene maka kake hararata? Diriri cewa ya tab, ni wallahi ban harare ki ba, me kika gani? Ai shi kenan, buɗe ƙofa in tafi gida, ina jiran ka dai. Gunguni ya kama ya buɗe ƙofar, ai kuwa Nuran a zuciya ya shigo, gashin kansa sun mimmiƙe kamar namijin zaki. Da ka gansa ka ga fitina. Da sauri Isu ya raɓe yana shigowa ya fita da gudu kamar mai tsoron kar ya kai masa duka. Zulai tsayawa gyara zaman bureziya ɗinta ta yi, tana wani bankaɗe zani tana gyara mazauninsa a kwankwaso. Wai duk don ta ja ra'ayinsa, ƙyamarta ma ya ji yana yi, da maƙoshi ya fara mata hargowa. Ɗan fita fita da Allah, shegu matsiyata. Ya fara watsa mata kayanta da su takalmanta waje. Sum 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 ta fice a ranta tana cewa wai bala'i, wannan yaron ɗan juju ne. Tafkeken akwatinsa da ya zo ne ja da shi wanda bai taɓa buɗewa ba ne ya ɗauko ya sauke a kan ‘yar kesan katifarsu. Ya buɗe a hankali, ba komai sai takardu a shishshirye. Fayil fayil sai laptop ɗinsa da sauransu. Ɗaukan wani brown file ya yi ya buɗe a hankali. Washar hotunan Nasirin suka watso ƙasa. A sanye ya duka yana dubanta kamar zai yi nadama. Sai kuma ya ja tsaki. Baƙar daga, duk ke kika ja min, da ban haɗu da ke na aure ki da ban riski kaina a wannan rayuwar ba. Mai da hotunan ya yi a inda suke ya sake ɗaukar wani. Mastercard ɗinsa ne su charge book ɗinsa. Shafawa ya yi a hankali yana tuna mahaukatan kuɗin da suke wannan asusun. Duk wanda ya samu ya yi bye-bye da talauci. Duk wani gadonsa da babansa ya mutu ya bar masa ne, maman ta maida masa su kuɗi aka taskance. Ita kuma nata take ɗaukar nauyinsa da shi. Murmushi ya yi, Allah na gode maka da na zo da card ɗin nan. Da yanzu ko kuɗin jirgin zuwa ba ni da shi. Allah ka ji ƙan Abba. Ranar farko da ya tuno babansa, yana jin raɗaɗin rashinsa a rayuwarsa. Mai da komai muhallinsa ya sannan ya tashi ya fice. Bank ya tafi direct yana tunanin sa'ar da zai sa shi ya zama young billionaires a ɗan gajeren lokaci. Shirt da normal trousers ya saka sai takalmin maza mara tudu. Ya ɗan gyara kansa, ya ɗauko turarensa mai kama da na ‘yan borin nan ɗan ɗuri ya ɗan shafa, ya miƙe ya kullo ƙofar. Tafe yake yana tunani sam bai ma kallon gabansa, har ya shige lungun da zai sada shi da bakin hanya da zai hau acaɓa. Kicibis suka yi da Hadiza, ita kuma tana shigowa lungun.
Ɗan ja da baya ta yi kamar za ta ruga. Fuskarsa ba yabo ba fallasa ya ce, "Budurwata, ina zuwa haka?" Ɗan shan jinin jikinta ta yi saboda ba haka ta saba ganinsa ba. "Nuru, baka da lafiya ne?" Caɓa baki ya yi sannan ya ɗage mata kafaɗa. "Me kika gani?" Ko a yanda ya yi maganar za ka fahimci dauriya ne irin na namiji, amma akwai abin da yake damunsa deep inside. Jikinta ne ta ji ya yi sanyi. Don Hadiza ba laifi akwai tausayi. "Allah sarki, ka faɗa min in wani ne ya ci maka fuska wallahi zan." Katse ta yi da sauri saboda ya san duk kallon ɗan iska take masa. Ba ta san wannan change person ba ne. "Kina ji, na tuna babana ne da ya rasu, shi ne na yi kuka." Dafa ƙirji ta yi, "Baba Ladan ɗin ne ya rasu?" Murmushin jin daɗi ya yi saboda dama abin da yake so kenan ya ga ta damu da lamarinsa. Amma da Baba Ladan da Mama Salame ba iyayena ba ne. Langwaɓa kai ta yi irin na tausayin nan, "Allah sarki, ɗan marayan Allah, ka yi haƙuri ka ji, kai ta musu addu'a, shi ya sa kai ba baƙi mummuna ba." Murmushi ya yi, "To talkative, ina zuwa." Ƙanƙance ido ta yi, "Me talkative?" Dariya ya fashe da shi, "Khadija ba turanci." Turo baki ta yi ta maƙe kafaɗa, "Ni zagi na kai ko? Wane ni? Cewa nai ina za ki iya magana? Ai wai Hajiya ta aike ni, ka santa da azaban aike ga mita. Kamar ma da na gudo makarantar nan daɗi abin ya mata, muna zaune ƙugu da ƙugu. Yanda take ba ilimi ni ma in mutu a haka. Ni dai na cuci kaina. Wai duk Hajiya ake ɗiban albarkan nan? To ke DJ daman kin taɓa shiga aji? Kan bala soyayye. To ina JS2 na bar boarding ɗin can. Zaluncin senior ya ishe ni. Amma wallahi ina son makaranta yanzu tun ba ma in safiya ta yi ba. Sai in ga duk unguwar nan an daɗe an bar ni ni kaɗai ina garari. Amma na yi asusu zan koma ko na gwamnati ne. To shi kenan, ki min addu'a in na samu kuɗi zan sake, amma sai kin min alƙawarin nan." Ya ƙare maganar kamar mai son tuna mata wani abu. Murmushi ta yi gami da rufe fuskarta alamar kunya. "Allah ya sa ka samu kuɗin to." Masu sauraro, nan za mu dakata a cikin shirinmu na yau, sai ku tara a shirinmu na gaba. Cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Gwauro Ba a Baka Amanar 'Yar Budurwa, wanda Ummu Afnan ta wallafa. Idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar, kar ku manta, ku yi mana subscribe, ku yi liking, ku yi mana sharing. Wannan zai ba mu damar ci gaba da sambaɗo muku ƙayatattu kuma daɗaɗɗen littattafai masu saƙon nishaɗi. Muna godiya.